Na shirka, na biɗa, wallahi 99% daga Kano suke tasowa. Kun san abin da suke tasowa daga Kano? Saboda Ibrahim Inyas da ya zo ƙasar nan, ba inda ya nace ya dafe irin Kano. Ya baje kolinsa, ya dubi anguwa guda ya ce tun nan na gafarta musu. Yana zara idanu. Ko ba kai dinga yi ba? Har Sarki Sunusi da aka kora, shi ma ya rungumi ɗariƙar. Har Sardauna ya kore shi, yana sarkin Kano, har ya mutu bai koma ba. Kaliba ne na Tijjaniya. Daga Ibrahim Inyas, tsiyar da ya a Kano, abun kare ba zai ci ba. Wallahi na taba zuwa kasuwan Kurmi a Kano. Na je sayan littafi, sai na ga kowane littafi hoton Inyas. Na ce, a'a, kamar ina Senegal, kowane shagon littafi ba da hoton Ibrahim Inyas. Na ce, a'a. Sai ina tambaya, sai wani ce, a kai shiru, kai shiru, kai shiru, kai shiru. Ai sunan ka taɓa Inyas kamar ka taɓa Allah ne. Shagon mai takalmi hoton Inyas. Na ce, to me ma'anar hoton? Aka ce, a ai wani yana sakawa don girmamawa, wani ma yana sakawa da aƙidan cewa in shagon yana ciki zai samu ciniki, dai arziki. Na ce, to a abin kuma ya koma shirka. In dai kana tunanin hoton wani zai jawo maka arziki, to ka zama mushriki kuma. Ka yarda ba Allah ne mai azurtawa ba. A'udhu billahi. Wasu ma a gidajensu.
Na'am.
A gidajensu, wasu a motarsu. Hoton Ibrahim Inyas, wai da aƙidan da ya kare musu hatsari ko ɓarawo ko wutan gobara. Waɗannan baka ce musu mushrike ba, wai mushriki? An ɗauki aikin Allah an bai ma Inyas. Aikin Allah. Yuhyi wa yumiit. Yarzuqu man yasha bi ghairi hisab. Wane ne shi? Yabsutu rizqa liman yasha. Ko ba Allah ba ne duka? To duk wani sun ba wa Ibrahim Inyas. Sun ga Ibrahim Inyas sun ga. Sai sa mutanen Kano muna muku jalje. Allah muna muku jalje. Bata ta yi yawa a Kano. Irin wannan yawa mai tatsi ne ya samu guri ma ya baza kolinsa. Ya baza kolinsa, ya sha jini, ya kashe mutane, ya ce ba hadisi, Qur'ani kawai. Qur'ani zalla. Sallah ka yadda ka ga dama. Ba iqama.
Me kai da za maka?
Haji ma ka yadda ka ga dama. Tunda Qur'ani kawai abin da ya ce, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila. Ya ce kawai Allah ya wajabta aikin haji wanda ya sami ko. Kuma Qur'ani ya ce wal yatawafu bil baiti, da ya ce su yi dawafi, amma nawa? Ya faɗa? To shikenan, yan mai tatsi da suka ce ka iya ƙarfinka. Ba adadi. A to in da ka samu adadi sai ka je hadisi. Su kuma sun kafirce ma hadisi. Qur'ani ya ce mai sallah azhar, bai faɗi adadi nawa ba, iya da kaga dama, saboda sun kafirce ma hadisi ya faɗi adadin. Haka ne. Kai, a Qur'ani an faɗi adadin azumin Ramadana 30 ko 29. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Haka ka Allah ce. Ya ku da ku imani, an wajabta muku azumi kamar da aka wajabta ma al'ummomin da suka zo, ku yi azumi da ku samu takawa. Abinda Qur'ani kenan ya faɗa kawai. Amma bai ce 29 ko 30 ko wata guda ba. Wanda ya faɗan manzo Allah ne, su kuma sun kafurce masa. Kaga yanzu kenan azumin Ramadana kai yadda ka ga dama a wajen ƴan mai tatsi ne. Ƴan mai tatsi ne. Jiya jiya nan nake jin ɗan gungu. Tsohon ɗan izala. Ɗan gungu, tsohon ɗan gungu, tsohon ɗan izala Kaduna. Jiya jiya nake ga bidiyon sa. Yake cewa ƴan hadisi, ƴan Buhari da Muslim yana kiransu kafirai. Ƴan littafi kafirai. Gashi na bayyana ƴan littafi, ƴan Buhari, ƴan Muslim, ƴan Tirmizi, ƴan fiqh, ya ce wannan duk kafirai ne. Sai dai kawai ka yi ibada yadda ka ga dama, Qur'ani zalla. Ana batar da mutane. Wannan a Saudi Arabia ne, yanka wuyan kafiri da su yi. Wala yanka wuyan kafiri da yi. Wato Saudi Arabia su ne suke kan bata, asalin da manzo Allah yake, kai da kake Kaduna kai ne shirye ko? Kututun addini Makka, Madina, wanda manzo Allah ya ce imani zai yawo cikin duniya, zai fita yayi yawo, yayi yawo, ya gama yawonsa ya dawo ya shiga cikin Madina, ya zauna a Madina. Kamar yadda macijiya za ta fita daga raminta, daga raminsa ya je yayi yawo, yayi yawo, in ya ci abinci ya zo shiga rami. Haka manzo Allah ya ce, haka tauhidi, haka imani zai yawo a duniya, ya gama yawonsa ya dawo ya koma Madina. Yace Dujal bai shiga Makka, Dujal bai shiga Madina, amma a wajen su dan gungu Makka ba musulmi ba ne, mutanen Makka ba musulmi ba ne, wajen ƴan mai tatsi ne. Ƴan mai tatsi ne ba, a wajen ƴan mai tatsi ne Makka ba wuri ne na shirya ba. Kuma har suna zuwa aikin haji.
Mun taɓa karo da shi, shi ɗan gungun a Makka, har yana alfahari wai Abacha ne biya masa. Baki da baki yake gani, yana alfahari Abacha ne biya masa. Ka je ka yi aikin banza, ka dawo aikin banza. Wanda bai da hadisi ba kafiri ne, kafiri ne. Kuma shine asalin bata addini. Ka ce ba hadisi, ka ce kenan kowa abin da ya ga dama. Manzon Allah ba dama shi yayi sharhin aya ya ce ga abin da take so, babu. Su ƴan Maitatsine su ne za su yi almajiransu, su ne. Amma manzon Allah ya ce aqimu salata, ya faɗi adadin sallah, ya faɗi siffanta, ya faɗi kaifiya, wannan duk sun hana shi. In an ce qala rasulullah, ce qala qato dai. Ƙato ne ya ce, manzo Allah bai ce komai ba, ya zo ne kawai jefa mana Qur'ani muka ce da ya tafi abunsa. Amma a wajen kafirai in Maitatsine, amma wajen musulmi sun yarda manzo Allah yayi bayanin hadisi. Wa nazzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Manzo Allah yayi bayani filla filla yadda ake azumi da adadinsa, da lokacin da za a ɗauka, da lokacin da za a sha, da kaifiya, da abubuwan da aka nisanta, duk manzo Allah ya faɗa. Aikin haji manzo Allah ya faɗa, da farko yadda aka ɗauka, da adadin aka ajiye, da adadin jifa, da adadin Mina, da adadin Muzdalifa, da Arfa, da dawafin wada'i, dawaful qudumi, sa'ayi, duk manzo Allah ya yi bayani filla. Zakka haka, Allah ce wa aqimu salata wa atu zakata, ku tsaya da sallah, ku ba da zakka. Amma zakkan Allah bai faɗi nawa za ku bayar ba. Sai ya kai nawa ne zaka fara zakka, Allah bai faɗa ba. Kuma in ya kai din ma nawa zaka cire, Allah bai faɗa ba. Kuma nau'in da ake yin zakka da su, Allah bai faɗa ba. Duk waye faɗa? Manzon Allah ne. Wasu sun kafirce wa manzon Allah, sun ce manzon Allah shi ba zai yi bayani ba. Su ne masu bayani, ƴan Maitatsine, kafirai, kafirai azzalumai, sun hana manzon Allah bayani, su suna yi. Batattu. In banda Najeriya ba gwamnatin musulunci, waɗannan kafirai a bar su su batar da mutane? Wai har suna gina makaranta a fili a Katsina, ga suna gina makaranta, za su ɓadda 'ya'yan mutane. Ayin gwamnatin Katsina ma bata hana su ba, Allah wadaranta. Yanzu da wani ne ya zo wani ya fito da wani abun da zai bata siyasar su, da yanzu an kai shi kurkuku. Ba Allah ba ruwan su, an taba addini ba ruwan su, an taba sunna ba. In ga wani na jijiyan wuya an taba, ya ga an taba siyasa, za a kada shi a zaɓe. To nan tinan da Allah kara maka shari'a ce kurkuku. Amma kan zaki Allah ba ruwan su, in ka zaki annabi ba ruwan su, in ka bata musulunci ba ruwan su. Haka suke. Ga makarantar kuma ana ta tallanta, a ji a saka 'ya'yan mutane, a saka 'ya'yan mutane kuma da su kafirai ko a mai da su masu gaba da sunna, masu gaba da littattafan fiqihu, masu nuna yadda ake alola da ake tsarki, duk aka saka su. Kuma gwamnati tana kallo. Ba haka aka bar Maitatsinan ba, har yayi ƙarfi ya tara gardawan ƙasar da suka dinga kashe mutane a Kano da kyar. Kwana nawa aka ana yi da tankan yaƙi da ke tukuna a Kano? Innocent people nawa aka kashe a Kano? Mun fa da wayen mu aka yi wannan abu, da wayen mu aka yi wannan da wayen mu a 'yan awaki mutane nawa aka kashe? Mutane nawa ne aka ɗebe su da yansu aka ja aka sha jinin su? Wai yanzu ko sun sake dawowa har suna da bakin magana. Allah ya sauwaka, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu.
Nawa suka tura ma?
Allah ka tsare mu.
Gashi mun tunanin ko zaka ka zo za ka buƙaci wani kuɗin ne wallahi.
Wa alaikum salam. Eh, ka daga muryarka kaɗan, bana ji. Ƴan Maitatsine da suka ce ba su yarda da hadisi ba. To, ni ma shi ne abin tambaya. Kai, tambayoyin da da yau ƴan Maitatsine, wallahi ko an sa bindiga ba su amsawa ba. Wai Sagiru daga cikin tambayar da yake musu, idan ba su yarda da hadisi ba, ai hadisi ne maganar manzo Allah ko? To da manzo Allah ya zo yake kira yake ce shi an aiko shi, me yasa aka yarda? Ai shi ne ya fara bin abokansa, ya ce ni manzo Allah ne, Allah ya aiko ni. To me yasa su abokansa suka yarda? Da daga zuwa kawai sai in ya so in ka karanta sai ka gano a to ai a wannan littafi dai an saukar wa Muhammadu ne, Muhammadu nan bari mu je mu neme shi. Ko ba ka ba ne? Kawai ya zo ya jefa musu yadda. Amma maza Allah ya dinga ji su Abubakar ya bi su gida gida. Ko ba ka ba ne? Yana gaya musu. Kuma wannan gida gidan da ya bi su hadisi ne babu a Qur'ani. Har ba manzo Allah yake cewa a dan me za ku Musa ku basa ku Musa ta ni, ku bata mun rai akan mutumin da lokacin da duniya ta kafurce mini shi ya yarda da ni? Wa kenan? Abubakar. Sabani aka yi samu tsakanin Abubakar da Umar. Abubakar, Umar ya faɗi wata magana wa Abubakar, sai Abubakar ya fushi ya tafi gida, sai Umar ya bi shi ya ba shi haƙuri. Umar sai Abubakar sai Abubakar sai tafi wajen manzon Allah ya kai ƙaran Umar.
Haka don samun ingantacciyar rayuwa a wannan zamani da muke da wayoyi da data a hannunmu, ga wannan saƙon. Yadda rayuwa ke ci gaba da sauƙi, haka Alfauzan Online Islamiyya School ke ci gaba da kawo muku ilimi cikin sauƙi daga Jegan jihar Kebbi zuwa ko ina kuke cikin duniya. Ta online kuna iya koyan Alkur'ani, hadisi, tauhidi, fiqh da sauran darussa. A koyi karatun Kur'ani, tartila da tajwidi, a koyi fiqh tun daga Ahadari, Ishmawi, Izziya da Risala. A Alfauzan Islamiyya School ta online, koyar da ku yaren Larabci da yadda ake mai da Larabci zuwa Turanci da sauran fassara. Maza maza ku garzaya ku nemi Alfauzan Online Islamiyya School ta waɗannan lambobi domin ƙarin bayani.